Kila ka san wannan, ko kuma kana ganin bidiyoyin shi a social media yana fafatawa da manyan malaman addinai daban-daban. A nan ga cikakken tarihin shahararren malamin musuluncin nan, wato Zakir Naik, mutumin da ke muƙabala da Kiristoci da 'yan addinin Hindu da Yahudawa da sauran addinai. Barka da zuwa Duniyar Fikira. Mun samar muku da wani WhatsApp group domin koyar da ku hanyoyin samun da data da na kashewa. Kyauta ne koyarwar. Link yana bio. Okay? Asalin sunansa shine Zakir Abdulkarim Naik. An haife shi a ranar 18 ga watan Oktoba na shekarar 1965 a birnin Mumbai na ƙasar India. Shi ɗin ɗaya ne daga cikin ƙabilar Musulmi ta Konkani. Ya yi karatu a St. Peter's High School, Mumbai. Bayan kasancewarsa likita, amma daga baya ya daina aikin likitancin, ya mayar da hankali gaba ɗaya kan addini. Aikin addini: Zakir Naik shine ya kafa Islamic Research Foundation a shekarar 1991 don yaɗa ilimin musulunci da tattauna da sauran addinai. Shine ya kafa Peace TV a shekarar 2006, tashar da ke yaɗa wa'azin musulunci a cikin harsuna da dama kamar English, Urdu, Bangla da sauransu. Yana kiran kansa da Student of Islam and Comparative Religion, wato ɗalibi a fannin musulunci da addinai daban-daban. Salon wa'azi: yana amfani da Alƙur'ani da hadisai tare da littattafan Kiristoci kamar Bible da kuma littattafan Hindu kamar Vedas, Bhagavad Gita da sauran littattafan addinai don nuna gaskiyar musulunci. Yana da saurin bayar da misalai da ayoyi da kuma littattafai daban-daban. Ya shahara da yin muhawara a cikin mutane tare da manyan malaman Kiristoci, Hindu da kuma Buddha da sauran masu sukar addini. Girmamawa da lambar yabo: A shekarar 2015 an saka shi cikin jerin malamai 500 mafiya tasiri a addinin musulunci. A shekarar 2013 Majalisar Musulman Saudiya ta bashi King Faisal International Prize saboda gudunmuwar da ya bayar wajen yada addinin musulunci. Cece kuce da tsangwama: Wasu ƙasashe irin su India, Bangladesh, United Kingdom sun dakatar da shi saboda zargin cewa kalamansa suna iya zuga mutane zuwa tsatsauran ra'ayi. A shekarar 2016 gwamnatin India ta haramta Islamic Research Foundation wadda ya kafa. Yanzu haka yana zaune a Malaysia, inda aka bashi mafaka rayuwar sirri. Ya auri Farhad Naik, wadda ita ma malama ce a harkar musulunci. Suna da yara, ciki har da Farik Naik, wanda shi ma ya fara wa'azin addini tun yana matashi. To wannan dai shine. Muna fatan Allah ya ƙara haɗe kan musulmai kuma ba mu zaman lafiya a ƙasashen mu. Wannan Duniyar Fikira ce. Fatan za ku yi follow, ku yi liking. Mu haɗe a bidiyo na gaba.